Bai san menene ake kira da Afirka ba. Ina ma magana na ce ma kai a matsayinka na ɗan Najeriya ka yi kunya, baka ji kunyar faɗa cewa kai Najeriya tana da arziki ba. Domin arzikin Najeriya bai yi ma al'umman Najeriya amfani ba. Yau Najeriya tana da arziki, tana da bamu da ɗan gudun hijira mutum guda da ya gudu daga Nijar ya shiga Najeriya. Muna riƙe da 'yan gudun hijirar Najeriya sama da 80,000 da wani abu. A Chadi tana riƙe da 'yan gudun hijira na Najeriya sama da 60,000 da wani abu. Kamaru na riƙe da 'yan gudun hijirar Najeriya sama da 30,000 da wani abu. Shine Najeriya za ta buga gaba ko kai ɗan Najeriya kai magana kana alfahari da cewa kuna da arziki? Ko
Ni da Allah Ubangiji ya haƙuri ni.
Ka san ita uwar kuka.
Tsaya da Allah, tsaya da Allah, tsaya Allah, tsaya da Allah. Shi na farko kwanaki ɗazu muka yi magana da akan Nijar, an toni tururuwa, an ɗebi abinci an ci a Nijar. Mu yi wannan magana a wajen nan kuma yanzu wannan lokaci ya wuce. Saboda mu ma rayuwa ne, mu ɗan adam ne, akwai jarabawa da Allah Ubangiji yake kowace ƙasa ba ce wacce Allah ya mana ba shekaru na ba arziki ba. Lokacin da wannan yunwa ya samu Nijar, ɗan Nijar zai je ya samu ganyen tafasa.
Cewa ba ku da arziki ba, na ce bai muku amfani ba. Ka gyara Hausa ta. Ba ku da arziki daban, bai muku amfani daban. Arzikinku bai muku amfani ba. Ba ku mori arzikinku ba. Ba ku ji daɗin arzikinku ba. Bai muku rana ba.